Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode. Akwai So, kashi na 9, Kano, 2015, The Decision. Wani lokaci idan matsalolin aure suka saka ka a gaba, sai ka ji kamar kawai ka rufe idanunka ka koma baya ka fasa shiga auren. A wannan dare, a wannan ɗaki, a wannan gado, Hajiya Sakina Sabo Shehu, mata ga Alhaji Habibu Wakili ce ke tunanin baya. Ƙarfe 1 ne na dare. Yau kwanan wata ya shiga 20 ga watan Oktoba na shekarar 2015, wanda yake nuna cewa ita ɗin ta cika shekara 25 a gidan miji. Amma wani abin mamaki shine kwanaki 5 baya sun nuna mata cewa bata san irin mutumin da ta aura a shekarar 1990 ba. Tabbas daga 1990 zuwa 2015 shi ɗin miji ne kuma uban 'ya'ya a gare ta. Akan ce daɗewar zama da mutum yakan sa ka karanci ainihin halinsa. To ai a shekara 25 da aure ya kamata a ce ta san gaba ɗaya halin mutumin da ta aura. Ta san halinsa a shekaru 10 farko na aurensu kafin ya ƙara aure. Ta san halinsa kafin ya cika shekara 40 a duniya. Ta kuma san halinsa a lokacin da ya cika shekara 50 har da ɗoriya. Ta san wani irin abinci ya fi so a shekarun farkon aurensu. Ta kuma san abincin da ya fi so yanzu da girma ya cin masa. Ta san shi da ɓata mata filo da yawun bacci a farkon aurensu. Ta san cewa yanzu ba kasafai yake hakan ba. Ta san turarukan da yake sawa a shekarun baya ba sa iya ɓoye warin guminsa, amma yanzu da yake narka kuɗi wajen siyan designer turaruka ya samu sauƙin hakan. Ta san shi a matsayin mutum da yake son nuna bajinta wajen burge mace ta ɓangaren saduwa, amma saboda da ka yake abinsa sai ya zamana duk ƙoƙarinsa wajen gamsar da mace abin yana masa wahala. Sau tari sai ta ji kamar ta ce masa ba sai ya sha komai ba, bata damu da daddagewan ƙarfi da yake mata ba, abin da ta damu da shi shine ɗan wasanni da baya mai da hankali a kai. Sau tari idan ta yi niyyar yi masa maganar sai ta ga kamar za ta karya masa ƙarfin gwiwa ne, sai take shiru iya tsawon waɗannan shekaru. Ta san mijinta Habibu da son wadata iyalinsa da kayan buƙata, ci da sha da sutura da duk wata hidimar iyali baya gazawa. Shi ya yi wa Aisha kyautar kujerar hajji lokacin da ta kammala haddar Ƙur'ani tun tana shekara 14 a duniya. Duka 'ya'yanta sun je umara har Nazir. Shi ya bata aron jari ta fara business har business ɗin ya samu albarka. Shi, Habibu Wakili, ba iya nata 'ya'yan yake yi wa hidima ba, har da 'ya'yan ƙanne da na 'yan uwa. Akwai 'ya'yan 'yan uwa da yawa da yake ɗaukan nauyinsu. Shi mutum ne mai kyauta. Duk da ya faɗi takarar sanata a 2007 da 2011, ya so fitowa a 2015. Tiket da ba a bashi ba ne a jam'iyyarsu ta PDP ya sa shi haƙura zuwa 2019. Yana da juriya, yana da dagewa akan abin da yake so, kuma ta sani ba zai daina neman kujerar sanata ba har sai ya samu nasara. Mijinta Habibu Wakili yana da rauni wajen adalci tsakanin matansa. Yana girmama ta sosai a matsayinta na uwar gida, bai cika ɓoye mata abubuwan siyasa da kasuwancinsa ba. Ita kaɗai yake iya faɗa mata ribar da ya samu da kuma asarar da ya yi. Yana iya faɗa mata duka sirrin dukiyarsa ba tare da shayin komai ba. Ta san mijinta Habibu yana tsoron matarsa Baraka saboda masifarta, shi yasa a mafiya yawan lokuta yake nuna kamar ya fi damuwa da ita. Ita kuma matarsa Abimbola ita ce gaba-gaba wajen harkar siyasarsa, saboda a harkar siyasa ya haɗu da ita. Yana ji da ita saboda iliminta mai zurfi da kuma matsayinta. Ta san duka wannan, shi yasa take haƙuri da zama da Habibu a hakan, saboda dama duk wani mutum yana da halinsa na ƙwarai da kuma akasin haka. Amma bata san halin mutumin da ta gani a falo ɗaure da towel kwanaki 5 da suka wuce ba, bata san shi ba. Ta zaɓi yin shiru a waɗannan kwanaki 5 masu muni da suka wuce, saboda bata san me za ta yi ba, bata san me za ta ce ba. Idan ta yi yunƙurin aiwatar da wani abu ko kuma ta ce za ta yi magana, to sai ta ji wani tsini na sukar zuciyarta. Shi yasa ta zaɓi yin shiru, wataƙila za ta farfaɗo daga mummunan mafarkin da take yi. Da safe da ta tashi sallar asuba, ta duba wayarta sai ga text ɗin Mujahid da na Khalil suna mata happy 25th wedding anniversary. Ko me yasa Turawa suka ƙirƙiro wedding anniversary? Allah ne kaɗai ya sani. Ta goge messages ɗin don ba su da amfani a wajenta. Da ta idar da sallar asuba sai ta zauna azkar, wanda yanzu idan ta zauna ba ta tashi sai ƙarfe 6:30. Da ta gama, ta miƙe ta naɗe sallayarta ta fito ta nufi kicin.
Kamar wata robot haka ta shiga haɗa wa ɗanta Nazif breakfast da sauri-sauri. Da ta gama, ta fito ta jera komai a dining. Nazif! Nazif! Yaron ya fito daga ɗakinsa sanye da uniform, hannunsa ɗauke da textbook yana karantawa saboda suna da test yau da safe. Karɓan textbook ɗin ta yi ta ce ya ci abinci tukunna. Ta zauna a ɗaya kujeran tana kallon yadda yake cin abinci. "Mami, baki da lafiya ne?" Yaron ya faɗa lokacin da ya lura da fuskar mahaifiyarsa. Sai a lokacin mami ta sauke fuskarta ta ce, "Lafiya ta ƙalau, auta." "To ai mami, yanzu ba kya magana." Mami ta yi murmushin yaƙi ta shafa kansa. Wataƙila da gaske ne yanzu ba ta magana kamar da. To ai shiru ya fi komai daɗi domin zai ɓoye maka duk wata damuwa. Har Nazif ya gama cin abinci ya mata bye bye ya fita, bata motsa a wajen da take ba. Ta jima zaune ita kaɗai a dining tana tunanin rayuwa, zamani da ma duk abin da rayuwar yanzu ta ƙunsa. Shigowar Adama gidan ƙarfe 8 da 'yan mintuna na safe shi ya ankarar da ita. Ta miƙe ta amsa gaisuwar Adama sama-sama, sannan ta koma ɗaki ta kwanta. Adama dai ta bi ta da ido tana mamakin canjawar Hajiyar a cikin 'yan kwanakin nan. Ita fa da wannan shirin da Hajiya ke mata, gara waccar Hajiyar da take mata faɗa kowace rana idan tana aiki. A ɗaki wayar Mami ne ya yi ringing, ganin lambar Aisha ya sa ta yi gyaran murya sannan ta ɗauka tare da sallama. Ita ma happy anniversary wishes ta mata tana faɗin ta ma manta cewa yau ne, ta ɗauka gobe ne, sai da ta ga hoton da Mujahid ya saka a WhatsApp sannan ta tuna. Mami ta amsa da nagode, ta ce mata bacci take, ta kashe wayar. Ƙarfe 10 na safe sai ga text ɗin Nana Fatima, ita ma dai anniversary wishes har guda biyu ta turo mata, ɗaya da Turanci, ɗayan kuma da Hausa. Ta sani ba don Abida na school ba da ita ce farkon turo message yau. Zuwa da rana, mutane da yawa da suka ga post ɗin 'ya'yanta a WhatsApp sai suka fara turo mata anniversary wishes. Yayanta Musa ma har da kiranta yana mata tsiya wai shi ya haɗa ta da Alhaji Habibu. Wai zai turo account number ta tura masa tukuici tunda dai aure yayi albarka. Lokacin da ya faɗi haka, ji dai kamar ta ce masa da za ta iya maida hannun agogo baya, da ta koma ta zaɓi Yaya Haruna ko Adamu mai kemis. Tana da labarin tsofin samarinta, Yaya Haruna matansa biyu ne yanzu, dukkansu a gida ɗaya suke. Duk da dai babu wacce ta yi karatu a cikin matan nasa, yanzu kam ya rage tsauri. Don kuwa babbar 'yarsa mace mai suna Khadija ma ta ji an ce tana karanta nursing a jami'a. Adamu mai kemis kuma bai yi aure da wuri ba, matarsa ɗaya ce da 'ya'yansu uku. Babban ɗansa ma da wuya in zai kai shekara 10 yanzu. Shi ma Allah ya buɗa masa don yana da manya-manyan famasi a ciki da wajen Kano. Da dai za ta koma shekaru 25 baya, da za ta faɗa wa Sakina Sabo Shehu cewa Habibu Tireda ba zai riƙe mata alkawari ya bar ta ta ci gaba da karatu ba. Da haka gara ta zaɓi ɗan uwanta Haruna ko kuma Adamu mai kemis. Amma kash, ba ta da wannan damar. Da yamma lis sai ga Aisha da mijinta da ɗansu wai sun zo taya ta murnar cika shekara 25 da aure. Har da ɗan kek ɗinsu da tarkacen kayan ciye-ciye. "Mami, insha Allahu a Disamba idan Mujahid da Khalil suka dawo za mu shirya muku celebration ke da Daddy. Ɗazu da na yi waya da Daddy ma ni ce masa ya shirya, wannan karan babu uzuri, idan muka haɗa anniversary party dole ne ya zo." Mami ta bi ta da uhum kawai. Sun wuni mata har dare kafin suka tafi. Bata bari sun fahimci wani abu na damunta ba. Ce musu kawai ta yi kwana biyun nan tana fama da ciwon kai, da suka tambaye ta ya ta canja. Washe gari Mami ta shirya ta je gidansu. Wajen Baba Ladi ta je saboda ita kaɗai ce babba a gidan yanzu. Bayan rasuwar Inna Dije, Baba Ladi ta sake wani auren. ‘Ya'yanta sun yi mamaki da ta ce za ta sake aure. Mutumin ladanin anguwarsu ne, matarsa ɗaya ce kuma ta rasu, sannan ‘ya'yansa mata duka sun yi aure, biyu mazan kuma ba sa zama da shi, sun tafi can kudu cirani. A gidan Baba Ladi ya zauna saboda ‘ya'yanta sun ce ba za ta bar gidan ba, sai da suka yi shekara 10 tare kafin Allah ya masa rasuwa. Mami ta sha hira da ‘yar tsohuwar har ta manta da duk wani damuwarta temporarily. Ta saki jikinta tana taɗi da wannan tsohuwar da a yanzu ita kaɗai ce uwar da ta rage mata. Sun sha hira, hiran baba, hiran rasuwan Umma da kuma Inna Dije da ta rasu bata taɓa haihuwa ba. Hiran 'ya'yan Baba Ladi masu kirki da kuma wanda ba su da zumunci. Hiran jikokinta da ke ɗebe mata kewa yanzu. Har da nuna wa Mami bulalanta wanda take tsulawa yaran idan suka fara ɓarna ta musu magana ba su bari ba. Idanunta sun fara tafiya, an ba ta glass a asibiti, amma duk da haka ba ta gani da kyau. Ga kuma ciwon ƙafa. Da suka fara maganar ciwon ƙafar ne sai ta ce, "Sakina, haihuwa ce fa, naƙuda da tsugunon haifan 'ya'ya har bakwai ba wasa ba ai." Mami ta ce haka ne. Bata bar wajen tsohuwar ba sai bayan la'asar.
Ta shiga gidan Yaya Yusuf ta gaisa da matansa, sannan ta shiga gidajen 'yan uwa da ta kwana biyu bata leƙa ba, aka gaggaisa, aka sada zumunci. Lokacin da ta koma gida ƙarfe 8 saura na dare, wannan ziyarar da ta yi sai ya buɗe mata ido sosai. Ya tuna mata da cewa ita ɗin 'ya ce kafin ta zama mata da kuma uwa. Duk da iyayenta sun jima da rasuwa, har yanzu ita ɗin Sakina Sabo Shehu ce, ba Sakina Habibu Wakili ba. Aure bai canja mata matsayinta na 'ya ba, har a gobe kiyama ita ɗin za a kira ta ne da Sakina 'yar Maryama jikar Saude, Sakina 'yar Sabo jikar Shehu. Idan kuwa har a gaban Allah ita ɗin za a ambace ta ne da sunan iyayenta, to kuwa har a duniya tana so mutane su ambace ta da sunanta, tana so ta raba 'yar Sabo Shehu daga Habibu Wakili. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.